Yayin da idon duniya ya fi karkata kan yaƙin Gaza da ke ƙara tayar da hankula, gwamnatin Isra'ila na ƙirƙirar sabbin al'amura a ƙasa a yankin yammacin kogin Jordan da ta mamaye. A shekara ta 2024, sama da gidajen Falasɗinawa 500 aka rushe a yammacin kogin Jordan don gina sabbin gidaje ga mutanen Isra'ila ko wasu ayyukan more rayuwa. Shin gwamnatin Netanyahu na watsi da mafitar samar da ƙasashe biyu a yammacin kogin Jordan kenan? Mafitar samar da ƙasashe biyu na nufin kafa ƙasar Isra'ila tare da ƙasar Falasɗinawa da za ta ƙunshi Gaza da yammacin kogin Jordan tare da gabashin birnin Ƙudus a matsayin babban birni. Idan aka dubi taswirar yammacin kogin Jordan, matsalar a bayyane take. Yankin da aka keɓe domin ya zama ginshiƙin ƙasar Falasɗina a nan gaba ya cika da sabbin gidaje na 'yan Isra'ila. Tun bayan dawowar gwamnatin Benjamin Netanyahu kan mulki a shekara ta 2022, shi da jam'in gwamnatinsa ta haɗaka sun matsa ƙaimi wajen hanzarta amincewa da sabbin gine-gine. Shekarar 2025 na iya zama mafi girma a tarihin sabbin wuraren da aka amince da su. Netanyahu na cewa waɗannan gine-gine na da mahimmanci ga tsaron Isra'ila, amma doka ta ƙasa da ƙasa ta haramta su. Wani shirin gini da ya fi janyo suka mai zafi shine yankin da ake kira da East One ko E1 da ke tsakanin gabashin birnin Ƙudus da yankin Isra'ila na Ma'ale Adumim. Gidaje 3,400 ake shirin ginawa a nan. Wannan shiri ya haifar da tir da Allah wadai daga ƙasashe masu yawa. A wata sanarwa, ministocin harkokin wajen ƙasashe 25 na yammacin Turai tare da babbar jami'ar diflomasiyyar Turai sun ce wannan shiri na E1 zai rusa mafitar samar da ƙasashe biyu. Me yasa yankin E1 ke barazana ga ƙasar Falasɗina a nan gaba? Sabon wurin zai raba arewa da kudancin yammacin kogin Jordan. Babu tabbas ko za a iya gina hanya mai kyau a wurin. Haka kuma E1 zai katse gabashin birnin Ƙudus daga sauran yankunan Falasɗinawa. Wannan kuwa zai keɓe babban birnin da ake fata a matsayin hedikwatar Falasɗinu a nan gaba.